Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wai cikin kaya, babi na 21, Bismillahir Rahmanir Rahim. Guri Jawad ya samu ya fakin nesa da gidan Alhaji Kokino, ya ɗauki ƙaramar wayar sai ya kiran Ross. Bugu biyu ta ɗaga kafin ya ce wani abu ta yi saurin faɗin sa komai ya tafi daidai, yanzu haka ina kyautata zaton kowane lokaci za ta iya tahowa. Yayi, yanzu haka ina ƙofar gidansu, zan kira su Aliyu su zo da ƙawar tata. Duk yanda za a yi karki bari ta zo ta same ki a wajen koda ta riga su zuwa. Okay sir, Rose ta faɗa cikin girmamawa. Wayar ya katse ta da motar ya ƙarasa katon gate ɗin gidan Alhaji Kokino. Hon yayi babu ɓata lokaci baba mai gadi ya buɗe don ya san da zuwansa. Ya fakin motar ya fito, a kuma daidai wannan lokacin ne Hajiya Usaina ta fito kamar a rikice. Motar ta da Jawad ya kare ta nufa, sai da ta zura ki za ta buɗe ta juyo da nufin yi ma baba mai gadi magana ya buɗe mata gate, idan ta ya sauka akan motar Jawad. Yanayin da take ciki ne ya hana ta fahimtar motar ba ta gidan bace ba. Ranta a ɓata ta shiga kwala kiran Baba Dauda, Baba Dauda. Jikin baba mai gadi na rawa ya rugo zuwa gare ta yana amsawa da na'am Hajiya, afuwa na dan zagaya ban ɗaki ne wallahi. Bata ko saurare sa ba ta nuna motar Jawad. Uban waye ya fakin mota a gurin nan bayan an san koyaushe zan iya fita tunda ina da mara lafiya a asibiti? Ki yi haƙuri Hajiya, baƙo ne yanzu kuma ya shigo shi ma, baba ya maganar yana nuna mata Jawad da ke tsaye jikin motar yana waya hankalinsa kwance tamkar bai san me suke yi ba. Nan ko dukkan hankalinsa na kansu. Kaɗan ya rage kiɗin motar da ta zare daga jikin motar ya faɗi, ta yi saurin damƙe sa don ba ƙaramin razana ta yi da ganin Jawad ɗin ba. Fasa buɗe motar ta yi ta nufo inda Jawad yake tana ma baba mai gadi alamar ya tashi da hannu. Jawad ya janye wayar daga kunnensa yana mai da hankalinsa gare ta. Cikin harɗewar harshe ta ce, "Yallaɓai, lafiya kuwa a daren nan ko an ga Alhaji ne?" Fuskar sai ya kauda daga gare ta tamkar bai ji mai ta ce ba, ya tura wayar tasa a aljihu yana komawa jikin motar sai jingina. Cike da natsuwa ya mai da hankalinsa gare ta. Na zo ne ina son magana da ɗaya a cikin ku, ke ko Hajiya babba. To yallaɓai, ni dai amin afuwa, jikin mamana ne ya motsa shine aka kira ni asibiti. Oke, babu damuwa, bara na bari sai da safe na dawo, Allah ya bata lafiya. Amin, nagode, ta maganar tana barin wajen cike da sauri. Duk ta rikice da alama kuma ganin Jawad ne ya kawo hakan. Cikin gida ta koma ba tare da ta san me za ta yi ba kuma. Murmushi jiya yayi yana ɗauke ido daga kanta ya mai da dubansa ga baba mai gadi yana faɗin, "Buɗe min gate, ina fatan komai don. Komai daidai yallaɓai, Allah ya ƙara nasara." Murmushi Jawad ya yi masa. Ya buɗe motar ya shige ya bar gidan saboda baba ya buɗe masa gate ɗin. Yana ƙoƙarin harba motar kan titi yana kiran waya ya ijiye ta a saman cinyarsa bayan ya saka a handsfree. "Hello Hafiz, ku yi maza ku haɗu a can ɗin. Idan kun riga ni zuwa sai ku jira ni. Ina so sai na fara ajiye shi kafin ku sauke ta kuma saboda tsarin yayi daidai." "Okay boss," Hafiz ya amsa daga can yana gintsa wayar. Zuwa yanzu kam ya fahimci me Jawad ke shirin yi, don haka ya kalli su Jabir da su ma sun ji komai saboda a handsfree ya saka. Dariya suka yi gaba ɗaya don sun fahimci inda aikin ya dosa yanzu kam. Daga jikin kamfanin ta baya ya fakin motar ya fito a ɗan hanzarce bayan ya saka bakar safar hannu a hannunsa. Bayan motar ya buɗe bayan ya waiwaiga babu alamar mutum ta ko ina, ya kai hannu ya jawo mutum a seat ɗin baya da ƙyar dan babu laifi yana da jiki kuma da alama a sume yake ma. Da ƙyar ya iya sauke shi ƙasa sai haki yake yi, ya sake ɗaga shi da ƙyar zuwa wani ƙaramar bata ta kwano da ke wajen ya ijiye.
Igiya ya saka ya ɗaɗɗaure sa kafin ya zaro allura aljihun wandonsa ya masa a hannu. Bai jira komai ba ya zara abin da suka rufe masa fuska ya fice da hanzari ya yo waje. Mota ya koma da baya baya ya ja ta ya dan koma nesa da wajen sannan ya kashe ya sake fitowa. Wayar da ke hannunsa ya ɗora a kunne yana faɗin za ku iya kaita. Bai jira Misa Aliyu za su ce bai yanke wayar ya koma kiran Ros wadda tana daga can ɗan nesa da kamfanin, ita ma tana ɗagawa ya ce, "Kin ajiye wayar da kika kira ta ne a batar?" "Yes boss, tun ɗazun ma." "Ok, ki zam cikin shiri dan bayan awa ɗaya kacal za mu far musu kafin su yi tunanin kashe sa." "An gama boss. An gama boss." Katsa kiran yayi. Ya lumshe jajayen idanuwansa tare da dafa kai, babu abin da yake buƙata sai hutu. Don a matuƙar jigace yake, a haka su Jabir suka ƙara so inda yake dan Aliyu ne kawai ya kai matar cikin bacar da Jawad ya ijiye Alhaji Kokino. Fitar Aliyu da kamar mintuna 2 Alhaji Kokino ya farfado saboda allurar da Jawad ya yi masa. Mutsu-mutsu ya fara yana ƙoƙarin buɗe idanu da kyar, hakan ya saka matar da Aliyu ya kawo miƙewa jiki na rawa ta nufe sa don ita matan da Aliyu ya jefo ta kanta a juye yake. Ba ta fahimtar komai, ta rasa dalilin su na.
Aikata hakan. Da yake kuma akwai duhu, sai bata san ita da waye bane a wajen. Da lalube ta isa inda yake, tana ɗora hannunsa jikinsa, wayarta da Rose ta ijiye a batar ta hauringin. Cikin tsananin firgita ta juya ta kalli wajen, inda shi ma Alhaji Kokina ya sauke wani nannauyar numfashi. Wayar ta nufa da ɗan hasken sikirin ɗin ya haska batir kaɗan. Mamaki ya kama ta ganin wayar ta ce ma ashe kuma Hajiya Usaina ce ma ke kira. Kasa ɗagawa ta har ta tsinke. Aka sake kira, cikin rashin sanin abin yi ta ɗaga. Daga can Hajiya Usaina, amaryar Alhaji Kokina, ta ce, "Lamsi, ga a wajen kamfanin, ke kina ta ina?" Sosai Lamsi ta zaro idanu waje, amma sai cikin rawar baki ta amsa da cewa, "Ki duba, akwai bata ta kwanan langa-langa daga gefen gabas. Sai dai kar ki zo da mota, Usaina, wannan lamarin akwai lauje cikin naɗi, ba shirin mu bane." Katsa kiran Hajiya Usaina ta yi don tafi buƙatar su ƙarasa ga Lamsi, komai ma sa ya a can. Fita suka yi daga motar ita da Abdul, kanin Alhaji Kokina, dan tare suka zo, kuma ya ji komai da Lamsi ta faɗa. A bata kuwa ɗimbin mamaki da al'ajabi ne ya kama Alhaji Kokina saboda ganin Lamsi aminiyar matarsa Usaina, ga kuma furucin da ta yi a waya wanda ya tabbatar masa cewar da Usainar ta yi waya. To menene shirin nasu, ya tambayar a zuciyarsa. Kafin ya samu amsa ne Abdul da Usaina suka shigo cikin ba. Gaba ɗaya sai tunanin Alhaji Kokina ya sake birkicewa, ya kafa ɗan uwan nasa da kallo yana faɗin, "Abdul." Sai dai muryar tasa ba ta fita sosai. Dariya Abdul ya kwashe da ita yana mai da hankalinsa kan Lamsi da ke ƙoƙarin musu bayanin wannan fasan ba shirin su bane. Kar su ce za su yi wani yunkuri, a zagaye suke. Sauran dakatar da ita Abdul yayi da faɗin, "Ke dalla malama, a zagayen wa? Ke fa kika kira mu kika kuma sanar mana komai. Ni yanzu ba maganar ɓata lokaci a nan, mu aika shi kawai, dan yanzu ƙarfe 2 saura, ya kamata a ce nan da 3 mun kammala komai mun bar wajen nan." Ya ƙara maganar yana buɗe jakar da suka zo da ita. Duk yanda Lamsi ta so su fahimce ta, hakan ya gagara, sai ma ƙoƙarin saka Alhaji Kokina suke akan dole yana saka musu hannu a takardun da ke cikin jakar, waɗanda duk na kamfanoninsa ne da ƙaddarorinsa da ke ƙasashe daban-daban har da na nan ƙasar. Haushi ya kume zuciyar Lamsi don ta kula gaba ɗaya kawunan su Hajiya Usaina a toshe yake. Da ƙarfi ta hankaɗa Abdul da ya kama hannun yayin nasa yana saka shi saka hannun dole. Kallon ta yi da mamaki mai haɗe da ɓacin rai, "Wai ke me ke damun ki ne? Ko kin sha wani abu da ya fi ƙarfin kanki ne? Ba ni ce ban da hankali ba Abdul, ku ne ba ku da hankali. To idan ma barci kuke ku farka, wannan shirin duk wasu ne da ni ma ban san su ba suka tsara shi." Yanda ta yi maganar da cikakkiyar gaskiya ne ya saka su kallon ta su duka. Amma sai Hajiya Usaina ta yi tsaki kuma, "Lamsi, kar ki kawo mana wani rudani a nan, in dai akan maganar abin da kika ce za a baki ne, mun ji za mu baki. Ke ni har ma wani kaso zan kara miki a cikin nawa, ai burinmu ya gama cika don yau dai ta Alhaji ta kare. Kuɗin da muke ta wahalar gadi tsawon shekara 6, ga su komai ya dawo hannunmu, nan da sati ɗaya sunayenmu za su fito cikin manya-manyan masu arzikin duniya. Ha ha ha. Sai ni Usaina diyar Malam Garba, mace ta farko mai arzikin da babu kwatankwacinsa a wannan yanki. Abdul, ka kawo ma duniya ta haske dalilin buɗa min hanyar auren ɗan uwanka wanda toshewar basira ke saka shi kallon sansa nake. Bai san ina cikin waɗanda za su zamo ƙarshen rayuwarsa bane. Ha ha." Ta sake kwashewa da wata mahaukaciyar dariya, Abdul na taya ta. Hannu ya sa ya fi ta ta faɗo jikinsa a gaban idon Alhaji Kokina da ke ɗaure suka hau sumbatar juna tare da yamutsa kansu. Hawaye masu zafi ne suka wanke fuskar Alhaji Kokino, ya dukar da kansa domin daina kallon su. Wuka Abdul ya zaro a aljihunsa, babu wanda ya lura ya soka ma Lamsi da ke ƙoƙarin jan hannun Hajiya Usaina. So take ta sake fahimtar da su ko za su fahimta. Idan sun ƙi ta kudu, ita dai ko ranta ta tsira da shi idan ma babu dukiyar. Ƙara ta saki mai ƙarfi tana kankama Hajiya Usaina. Da sauri Hajiya Usaina ta saki Abdul da mai da kallonta ga Lamsi. Sosai ta zaro ido ganin wukar da ke gefen cikin Lamsi, ga Abdul riƙe da ita ya ciza bakinsa yana ƙara danna ma Lamsi. "Abdul, me kake yi haka kuma? Kashe ta fa kai." Dariya ya kwashe da ita yana jin wukar ya fitar daga jikin Lamsi. "Ba ta da wani amfani a yanzu a gare ni, ta gama min aiki, me zai sa na bar ta? Dole ne ta wuce kafin dan uwana da ke ku bi bayanta. Ni kaɗai ne na cancanta da wannan dukiyar. Ha ha ha." Tsagwaron tsoro ne ya bayyana a zuciyar Hajiya Usaina, ta zabura ta ja baya da sauri tana kwalalo idanun mamakin Abdul. Kanta yi gadangadan ya ɗaga hannu zai daɓa mata wukar, aka riƙe masa hannu ta baya. Jiyowa yana huci don duk zaton Lamsi ce bata mutu ba ta riƙe su, amma a mamakinsa sai ya ci karo da fuskar jami'in da ke bincike akan batar yayansa Jawad Abdulaziz Yusuf. A wani irin razane zaro idanu yana sakin wukar zai yi magana, Jabir ya ɗora yatsansa kan bakinsa yana faɗin, "Shh."
Sai kuma ya daki kafar Abdul ya zube kasa jiki na rawa. Aliyu ya yi ƙoƙarin kwanci Alhaji Kokina da Jawad ya daure Hafiz kuwa na kansu Abdul da bindigu. Sai Ras da ke ƙoƙarin bincikar Lamsi, wadda da alama da wuya ma ta kai labari. A take suka tattare su ana ƙoƙarin fita da su. Tuni jiniyar motar 'yan sanda da ambulance da su Jawad suka buƙata tun kan su shigo batir har sun iso. Alhaji Kokina da Lamsi asibiti aka wuce da su, yayin da Abdul da Hajiya Karima aka nufi ofishin su Jawad da su. Da daddare duk muna zaune a falo ana hira. Duk da ni a takure nake, daga can gefe ina dai sauraron su ne kawai. Na yi murmushi, na yi mamaki da takaici, na girgiza kaina. Duk da suna tsangwama ta idan na zauna cikin su, hakan bai hana ni son zaman ba. Dan ko ba komai ina ƙara ilimin sanin duniya daga gare su, sannan ina rage kadaici da damuwa. Anti Shahuda da dama ita kadai ce babu a cikin mu, ta sako daga saman bene cikin wando da riga, sai siririn gyale da ta yano bisa kai. Ganin kiɗin mota a hannunta da bak ya saka Momi faɗin, "Ke kuma ina zuwa haka, mamana?" Tana ƙoƙarin ƙarasowa cikin falon sosai take faɗin, "Momi, jirgin su my friend ya kusa sauka, kin san shi baya son jira." "Ok, amma ai ba kya fita ke ɗaya ba a daren nan, Salman ya tashi kuje. Tun da azumma da direba kika tura da bai ɗauko sa ba." "Mam, direba kuma? To da wani yaran zai ɗauko sa?" Dariya duk suka sanya banda ni, dama na kasa fahimtar zancen, duk da tun ɗazun dama na ji tana faɗin zuwan matafiyin da na kasa yarda a raina namiji ne, duk da yadda take alakanta komai nasa da siffofin namiji. Tashi Salman ya yana tuttura baki irin shi bai so zuwan ba, ta jefa masa kiɗin hannunta tana hararsa, amma bata ce komai ba. Juyowa ce ta kalle shi cikin yamutsa fuska tana faɗin, "Kar na dawo na ga wannan bakar fuskar taki a falon nan. Dan Jack ya ganki wallahi zai ma iya amai, dan bai saba ganin trash irin ki ba." Murmushi na ido na na cika da kwalla, na miƙe na nufi ɗaki ina maimaita kalmar trash da ta kira ni da shi. Sai dai kuma abin mamaki, abin bai min zafi sosai ba, dan zuwa yanzu a halayyar ta kuma kaɗan ne bata zubar na gani ba. Gado na haye abina na faɗa duniyar tunanin da ya zamar min abokin rayuwa da ɗeba kewa. Ban sake sanin hidimar da masu gidan ke yi ba har washe gari, duk da bayan kusan awa 2 da tafiyar su Anti Shahuda na fara jiyo yar hayaniyar su, sai kuma gidan ya koma tsit. Da safe kin fita ne, har lokacin da nake da tabbacin sun kammala yin breakfast sai da na ji gidan yayi shiru sosai sannan na fito. Babu kowa a falon, hakan ne ya bani kwarin gwiwar nufar kicin. Amina mai aiki na ta ƙoƙarin gyara kicin din, gefe kuma Kuku na shirin ɗaura abincin rana. Gaisawa muka yi, duk da suna bani girma kamar kowa na gidan, amma hakan bai sa na ɗauki kaina sama da su ba. Amina makwabtan suke da gidan namu, sai dai su ba masu ƙarfi ba ne. Hakan yasa take shigowa aiki a nan, duk wata ana biyan ta. Ta ce min da tun ita da mamanta suke yi, da ciwon kafa ne ya takura mata sai ita ta ci gaba da yi ita kaɗai.
Ce ta nuna min abinci na, don haka sai ma na zauna a kujerar kicin ɗin kawai na hau karyawa muna hira da ita, inda shi ma Kuku ke ɗan sako nasu zancen da Turanci sai Hausa ɗaiɗai wadda sun babu daɗin ji daga harshensa. Wani irin kuka na ji a bayan windon kicin ɗin, hakan ya saka na kallon Amina ina faɗin, "Menene haka ke kuka?" Yar dariya ta yi tana bani amsa da cewa Jojon Big Aunty ne. Na san Shahuda suke ce ma hakan, don haka na ce Jojo kuma waye mai wannan sunan? Ya fito na ta da hannu alamar na zo na gani. Na ijiye dankalin da na ɗauka zan sa a bakina na miƙe zuwa gare ta. Kaɗan ta ja labulen windon ta yadda zan iya leƙawa wajen. Anti Shahuda na hango zaune cikin korayen ciyayi da aka gyara wajen da wani ɗan ƙaramin kare mai kama da jikin zaki a saman cinyarta tana shafa, sai wani tsamurarren bature zaune gefen ta dab. Anta Amula kwance ita ma a wajen, kanta kamar bisa cinyar baturen, suna dariya. Labulen na saki ina sauke ajiyar zuciya in duba Amina sosai. To Amina, wane ne Jojon a ciki? Dan da alama dai wannan shine bakon da ya zo jiya kenan. Ta ce karen da ke cinyar ta shine Jojo, bakon kuma Jack. A farkon fara aiki na gidan nan na zo na iske Big Aunty da wani karanta Jojo. Sai dai wata ran tsautsayi bus ya zo gidan nan ya taka shi da mota ya mutu, lokacin har asibiti ta kwanta jinya saboda mutuwar karen nan kuwa. To fa Allah ya kyauta. To akan karen wane ne bus din to? Dan na san kan ba ƙaramin fin ƙarfin ta yi ba da har bata ɗauki wani mataki ba. Dariya Amina da Kuku suka yi. Amina ta ce aikan kamar kin sani ya fi ƙarfin nata, don har yanzu bata yi ko tari hakan a gabansa ba saboda mutuwar karen, balle ma a yi tsammanin bin ba'asin yadda abin ya faru. Ba kowa ba ne face mijinta. Kaina kawai na jinjina na koma wajen abinci na ba tare da na ce komai ba. Ni kan har ma na ji ina son ganin wannan miji na Anti Shahuda. Dan kuwa lalle yana ganin shashanci tsantsa daga gare ta.
In har shi ma ba irin ta ba ne ba. Ina ci gaba da cin abinci na ina sauraron hirar Amina da Koko har na kammala na tashi na fita. A falo na ci karo da Yaya Kasim da ya shigo ransa a matuƙar ɓata hannu ya sa ya wurga ni gefe saboda na shigo masa gaba ba tare da na sani ba. Kaɗan ya rage fuska ta bata bugi tebur ɗin gilas ɗin da ke wajen ba. Na sauke numfashin ambaton alhamdulillah ina bin sa da kallon mamaki. Har ya gama haurawa saman benen yana ƙwala ma Momi kira tamkar zai tsaga gidan biyu don azaba. Tashi ne tsaye jikina har yanzu rawa yake, na shiga murza hannuna da ya bugu da kujerun yana man zu. Yaya Kasim ne ya sake sakowa yana zage-zage da harshen Turanci. Momi na biye da shi tana ƙoƙarin riƙe sa da masa magana da Hausa ita kuma, amma sun yaƙi sauraron ta. Sai ga su Shahuda sun shigo su ma daga waje da ɗan gudun su ita da Jack da Amila. A take falon ya hautsi ni da hayaniya, ni dai ina daga gefe ina kallon su, sai dai bana fahimtar komai banda wani suna Jawad da na ji Kasim na ta ambata yayin da Shahuda ke masifa tana nuna shi. Ya ko kai mata duka sai da Jack ya kare shi aka same shi. Abu kamar wasa sai ga gidan ya harmutse sosai, Momi sai fama take da su amma sun ƙi su yi shiru. Ganin hakan ne ya saka ta fashe masa da kuka. Tsit falon yayi kuma suka yi kanta banda Kasim da ya fice abin sa rai ɓace. Da sauri Jack ya bi bayan sa, Shahuda da Amila kuma suka zagaye Momi. Salman baya gidan dai da alama. Wannan lamari nasu yayi matuƙar bani mamaki har yamma kuma ban samu jin abin da zai fahimtar da ni ba. Sai abu ɗaya kacal ne kawai na ɗan gane, da alama dai daga wajen aiki ne aka fusatar da Kasim, kuma wanda ya saka shi fusatar yana da alaƙa da su, musamman ma Shahuda da haushin Kasim ya so karewa a kanta. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.